Abinda huɗu ba za ta yi magana shine sadakatin jariya, wato sadaka mai gudana, abinda ake cewa zuba hannun jari. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma Annabi Muhammad bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah. Kada ku yadda mutuwa ta same ku face kuna kan doron musulunci. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku da ya halice ku da gare guda, shine Annabi Adam. Ta hanyarsa Allah ya halitta masa mata, ta hanyar su biyu Allah ya yaɗa duk wanda kake gani na maza da mata. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah. Idan za ku faɗi magana, ku faɗi magana da ta yi daidai da addini, maganar da ba za ku yi nadama a kanta ba ranar tashin alƙiyama. Idan kuka yi wannan, Allah zai gyara muku ayyukanku ya gafarta muku zunubanku. Wanda ya da'a ga Allah da manzansa ya rabauta rabauta mai girma. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa ma'abota dukiya sun kwashe lada, sun kwashe matsayi, sun samu matsayi na koli. Suna sallah, muna sallah, suna azumi, muna azumi. Idan aka zo wajen sadaka, su kwashe dukiyarsu su yi sadaka, mu ko ba mu da ita sai kallo. Don haka ma'abota arziki sun kwashe lada. An samu hadisi daga Abdullahi dan Masa'udu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a yin hassada ko ka ce fata in zama irin wani sai akan mutane biyu. Mutum na farko, rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya bashi dukiya, fasallatahu ala halakatihi fil haqq, bayan ya bashi dukiya ya ɗora shi akan kashe dukiyar a hanyar Allah, ba a hanyar gine-gine, gidajen sinima da gidajen dambe da gidajen kallace-kallacen batsa ba. A'a, Allah ya hore wa mutum arziki, kuma Allah ya sa ya fi ƙarfin zuciyarsa yana kashe arzikin a hanyar Allah. To wannan za ka yi fata ka ce ina ma in zama irin wani. Mutum na biyu, wanda Allah ya bashi hikima a wajen jagorancinsa, yana amfani da wannan hikima yana yin hukunci da ita, sai ka ce ina ma da Allah ya maida ni irin wani. To wannan ya halatta. Ita dai sadakatun jariya wata irin sadaka ce wanda ladarta take ci gaba da gudana tun a nan duniya har lahira, sannan tana daɗewa lokaci mai tsawo. Idan mai yinta ya koma ga Allah, to dai zai ci gaba da samun lada yana kabarinsa. Wanda ya sa bulo kwara ɗaya a ginin masallaci ko makaranta ko asibiti ko wani aiki na alheri, a duk lokacin da aka amfana da aikinsa, yana kwance a kabarinsa zai ga wani haske, yana kwance a kabarinsa zai ga cewa matsayinsa ya karu. Zai tambaya wannan daga ina? Ce wannan bulo ne kwara ɗaya da ka ɗauka kasa a masallaci, sakamakon ne ya zo gare ka. Idan mutum ya ga ana gina masallaci, ya ɗauki bulo ɗaya bayar, ya ce wannan na mahaifiyata, ya ɗauki ɗaya bayar ya ce na mahaifina, suna kabari sai su ga ɗumbin lada an kawo masu, sai su tambaya wannan daga ina? Sai a ce ɗanku ne wane ya sanya muku jari a cikin aikin addini. To yau gashi muna rayuwa, ko muna sanya wa iyayenmu jari a cikin ayyukan addini? Domin wannan yana daga cikin dalilin da ake haihuwar ɗa.
Yawa iyayensa addu'a, kuma ya sanya musu jari da za su ci gaba da samu har ranar tashin alkiyama. Allah ka ba mu iko mu yi. Ya ku ‘yan uwa masu daraja, malamai sun yi ittifaki cewa abubuwa huɗu, to su waɗannan abubuwa ba sa yankewa. Daga ciki akwai addu'a. In dai mutum ya riga ya mutu, to idan za ka kwana kana sauke Alƙur'ani, sai dai kai ka samu ladar. Abubuwa huɗu su ne suke zuwa ga mamaci bayan ya mutu. Wannan shine ittifaƙin malamai, ba saɓani. Na ɗaya, addu'a. Idan ɗa ko mutane suka roƙa maka Allah ya ji kanka, to Allah zai ji kanka. Addu'a tana kaiwa ga mamaci, wannan ya tabbata addinance. Na biyu shine istighfari. Idan aka nema ma gafara, to Allah zai maka gafara. Na uku shine sadaka wanda za a yi wa mutum bayan ya mutu. Na huɗu shine hajji da umara. Idan ba wannan guda hudun ba, duk wani abin da za a yi ba zai kai ga mamaci ba. Waɗannan guda huɗu su ne abubuwan da suke kaiwa ga mamaci, kuma ba ka da wani abin da ya kai su lada. Addu'a da nema wa mutum gafara, yi masa istighfari, idan bai yi aikin hajji ba a yi masa, ko a yi masa umara. An samu hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan kuka zo za ku yi mamaci sallah, ku tsarkake, ku bai shi kadai, ku yi masa addu'a, ku keɓe shi da addu'a, saboda idan kun masa addu'a ana karɓa, to ku yi masa addu'a. Dangane da abin da ya shafi sadaka kuwa, an samu wani hadisi na Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata rana da bayi za su wayi gari face mala'iku guda biyu suna sauka. Waɗannan mala'iku bayin Allah ne, la ya asuna Allah ma amarahum. Allah ya halicce su ne kawai don wannan addu'a. Mala'iku guda biyu, ɗaya zai ɗaga hannu ya ce, ya Allah, a'ti munfiqan khalafan, duk wanda yake ciyar da dukiyarsa akan addini ko al'umma, ya Allah ka maye masa da wata dukiyar. Sai ɗaya mala'ikan ya ce amin. Shi ko ɗaya mala'ikan zai ce ba addu'ar da aka sani ba kenan, ni kuma addu'ar da Allah ya sa ni, Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah duk wanda ya riƙe ya ki badawa ka ƙara da dukiyar. Shi yasa ana cewa mu ba da kuɗi a addini mun ki, amma sai mutum ya sai data 1000 ko data 2000 kuma ta ƙare a banza, tunda bai wani amfanin kirki da ita ba. Ko ma a kwashe kuɗin ya zo yana Allah ya isa, wanda Allah ya isa da la yusmin wa la yughni min ju'in. Hanyoyin ƙara dukiya ga ta nan iri-iri. Don haka mutum ya yi tunani ina ne dukiyarsa za ta dawo masa da addu'ar mala'iku, ina ne dukiyarsa za ta ƙara faɗaɗa gare shi. So don haka ya ku ‘yan uwa masu daraja, an samu hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa idan mutum ya mutu aikinsa kakaf ya yanke sai guda uku. Na farko, sadaka mai gudana. Don haka ɗan uwa, duk lokacin da za ka yi wani aikin alheri, kar ka ɗau niyya kai kaɗai. Wannan ₦10, ya Allah ni ke da ₦4, ₦3 na mahaifiya, ₦3 na mahaifi misali, ka sa su a ciki. Ba ƙaramin alkhairi ba ne gare su, domin za su yi alfahari da haihuwarka, tunda a yanzu ba ka da wani amfanin da za ka yi musu in ba wannan ba. Au ilmin yuntafa'u bihi, ko wani ilimi da ka karantar. Wani zai ce to nan ai malami ake nufi domin shi ke karantarwa, gaskiya ne. Idan aka samu wanda ya ɗau nauyin malami, malam ka karantar ni zan baka albashi. Idan malam ya samu lada 10, sai kai ma a baka lada 10, domin abin da ke wurin Allah baya karewa. Yanzu kun haɗa ƙarfi da malam kuna musulunci aiki. Ko ɗa na ƙwarai da yake wa mutum addu'a, ka ko san ba a samun ɗa na ƙwarai sai idan an yi aiki an tarbiyyantar da shi. Idan ba a yi aiki ba, to ba za a ga yadda ake so ba. Allah ya ba mu iko mu kiyaye. Idan muka ɗauka a gurguje, akwai ginin makarantu, wato bina'ul madaris al-islamiyya.
Makarantu na musulunci wanda za a koyar da alkitabu wa sunna, wanda za a koyar da alƙur'ani da sunna, ba kaɗe-kaɗe ba, alƙur'ani da sunna. Wanda za a yi wannan ne a garin musulmi ko garuruwa da ake da ƙarancin musulmi. Misali, yanzu Allah ya hore maka ka je ka tafka wani irin masallaci a Enugu ko a Anambra, yaransu da suka musulunta da matansu a shigar da su a wurin a karantar da su addini. Wasu ma mu ɗebo su mu yo nan da su, idan suka yi karatu mu maida su su je su yaƙi 'yan uwansu da yaransu, domin wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi. Wannan aiki shine aikin da sahabbai suka yi. Ai ka yi mamaki yadda ake musulunci a Najeriya shekara 1300 baya akwai musulunci a Najeriya. Ta ina ya zo? Ta hanyar sahabbai da tabi'ai. Allah ya ƙara masu yadda. A yau wannan ba zai gagare mu ba mu kai musulunci wato makwabtan jihohi, mu gina musu makarantu na musulunci domin a karantar da 'ya'yansu addinin musulunci. Ana wa'azi suna musulunta, amma bayan wani lokaci za su yi ridda saboda ba ilimi. Mutum yana riƙe musuluncinsa ne gwargwadon saninsa da musulunci. Yanzu kai idan aka ce kai ridda, za ka ce an gaya maka magana mafi muni, saboda ka riga ka fahimci girman Allah, ba za ka iya ridda ba. Shi ma in ya fahimci girman Allah, sai dai kai kai ridda, shi ba zai yadda yi ba. Ashe kenan ana riƙe musulunci ne gwargwadon fahimtarsa. To ko in ana so mutum ya riƙe musulunci, a karantar da shi musulunci. To wannan shine amfanin gina makarantu na musulunci a garuruwa daban-daban. Sannan a ware wani dukiya, misali a ce an gina gidan biredi, ko a ce maka an gina wani hanya da ke ba da source of income inda za a samu kuɗi don a ɗauki nauyin albashin malamai. Malam, da abin da iyaye suke kawowa ₦500, 1,000, ba za a iya ɗaukar nauyin malamai ba. Dole sai an samu masu dukiya sun tsaya a biya malamai albashi mai kyau su koyar da alkitabu wa sunna. To nan gaba za a samu a yi intajin malamai, za a yi ta producing malamai ma'aikata wanda za su ba musulunci gudunmuwa. Wannan aiki da muke na yada musulunci shi yasa Allah ta'ala cikin suratu Ali Imran aya ta 110 Allah ya mana wani irin take, ya ce kuntum khaira ummatin. Duk a cikin al'ummomi da aka yi tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau, babu wanda ya kai al'ummar Annabi Muhammad alkhairi. Saboda me? Allah ta'ala ya ce ta'amuruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna anil munkar, kuna hani daga mummuna. Ashe mun samu yabo daga Allah saboda aikin da muke na alkhairi. To kada mu yi ƙasa a gwiwa akan wannan aiki. Na biyu, bina'u wa tarmimul masajid, ginawa da ɗaukan nauyin masallatai, ba masallaci ba, masallatai. A gina masallaci kuma a ɗauki nauyinsa. Allah ta'ala ya ce inna ma ya amuru masajidallahi man amana billahi. Kadai waɗanda suke raya masallatan Allah da karatu da zikiri su ne waɗanda suka yi imani da Allah. To daga cikin manya-manyan ayyukan masallaci, aiki mafi mahimmanci na farko wato shine al'imama. Jazakallahu khairan. Al'imama, ko ka ce al'imam wani wabuhu, liman da na'ibansa. Allah ta'ala ya faɗi cikin suratul Baƙara aya ta 283, yake cewa lallai waɗanda aka tsare su aka ba su aikin addini ba su iya zuwa ko'ina saboda tsare wannan amana, to suna cikin waɗanda Allah ya ce a ware arziki a ba su, a taimaka musu domin aikin ya tafi. Wanda la yastati'una darban fil ard, ba sa iya zuwa kasuwanci saboda me? An ɗora masa limanci. Malam, limanci ba ƙaramin aiki ba ne. Ana ganewa? Idan so samu ne mutum ya mai da hankali akan aikin, kamar yadda za ga ana yi a Saudiya, liman ne kai liman ne, malamin islamiyya ne malamin islamiyya ne, mai wa'azi ne kai mai wa'azi ne. Amma nan liman shine mai wa'azi, shine malamin islamiyya, shine mai kaza, sai aikin ya masa yawa ya kasa yin guda ɗaya. To kamata ya a takaita a guda. Daga cikin abubuwan da masallaci yake buƙata akwai kiran sallah, kaga dole a samu ladan. Akwai tsaftan masallaci, Akwai tarbiyya da karantarwa, dole a samu masu karantarwa tsakanin magariba da isha'i domin masallaci ya rayu. Sannan a samu masu huɗuba, a samu masu karantar da Qur'ani, a samu masu karantar da 'ya'yan musulmi. So idan wannan ya samu shine masallaci. Daga baya sai a fara tunanin AC, sannan maganan spiku ya zo, maganan shimfiɗa. Abinda ake kula da shi wa'yancan abubuwan na baya su suka fi mahimmanci fiye da kayan sauti. Domin mai kiran sallah idan ba shi wata ran sallah ma ba za a yi ba. Muna can muna bacci zai taso mu. To aiki ne babba, aikin liman bai fi aikin ladan ba. Illa dai yanayin mu ko ka ce mun ɗan rena ladan kuma ba daidai ba ne, amma aiki ne ba ɗan ƙanƙani ba na imani. Kowa yana jin daɗin bacci shi ya fito yana shan sanyi yana kiran sallah, ba ƙaramin aiki ba ne. To kaji. To daga cikin abubuwa, hadisi na Usman ɗan Affan, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzan Allah ya ce duk wanda ya gina wa Allah masallaci, Allah zai gina masa gida a aljanna. Allah ka ba mu ikon gina masallatai ba masallaci ba. ‘Yan uwa, abubuwan suna da yawa. Wannan Usmanu ɗan Affan wato shine da yawa musulunci wani aiki sai da ya sanya manzan Allah kuka. Manzan Allah ya kira, waye zai taimaki wannan addini? Yaƙi za a fita ba da yadda za a yi. Usmanu ya miƙe ya ce na ba da raƙuma guda 100. Manzan Allah ya sake sakkowa ya ce waye zai taimaka wa addini? Abin da ake nema ya wuce nan. Ya ce na sake ba da wasu guda 100 banda na ɗazu. Ya sake cewa na sake ba da guda 100 banda na ɗazu. Aka ce a gaya wa Usmanu duk abin da ya ga dama yanzu ya yi, Allah ba zai kalla ba, Allah ya yafe masa. Don haka waɗannan bayan Allah da Allah ya azurta manzansa Annabi Muhammad da su, su ne suka tsaya a tsaye aka gina wannan addini. Yau gashi ya zo gare mu muna mora. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu wato ikon zama dalili ko sabab na ci gaban musulunci. So yan uwa, saboda lokaci insha Allahu nan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.
Rabbi inni lima anzalta alayya min khairin faqir. Mun gode wa Allah ran da na zo nan ko ina kura ne na siminti da datti wurare daban, ana ƙoƙarin adjustment da niyyar cewa in Allah ya yarda za a buɗe juma'a nan wurin. Gashi yau Allah ya sa an buɗe, masha Allah. Allah ya yi ma juma'a albarka. Jama'a da suke wannan anguwa Dutsen Alhaji Layout, da Allah muna kiran ku da babban murya. Ba in aka buɗe juma'a shikenan sai ran juma'a za a rinka zuwa sallah ba. Muna so wannan masallaci daga yanzu kowane lokaci tana ciki. Muna fata Allah ya sa daga nan har express ana ganin mutane da suke sallah wannan juma'a. A mutanen Gombawa da suka zo yanzu zumunci ta riga ta shiga, kamar yadda na'ibi ya yi bayani tsakanin Gombawa da Dutsen Alhaji. Ita Dutsen Alhaji dama kowa yana cewa Dutsen Alhaji, to kowa alhaji ne insha Allah. Sannan kuma ita Dutsen Alhaji, kamar yadda kun ga muna abin nan, mutum baya kirkiro tarihi, sai dai ko ka saurare tarihi kai ma ka faɗa yadda kai kuskure kai ma a gyara maka. To maka wanda ya kafa wannan gari, iyayenmu sun nuna mana cewa ba Kano ne, sunan shi Alhaji Idris Makashin Giwaye daga Kano. To amma asali da can ba ma guje, yanzu an zama musulmi. Domin a cikin asali na tarihi yanzu shine da can suna ce da mu maguzawa gwandarawa da sallah, yanzu mun riƙe sallah mun bar ma kanawa rawa. Domin a ƙasar Najeriya gaba ɗaya Kano ita ce santa na gine-gine. A Sakatare dina ya tunashe ni, ya ce in sanar da mutanen anguwan nan gaba ɗaya a ba mai anguwa haɗin kai. Duk wani complaint da yake anguwan nan a rinka kawo wurin shi. Kamar yadda sakatare ya sanar da ni, dama can kafin mu bashi a mai anguwa, dan Allah ku yi haƙuri, an ce yi minti 2, amma ina son ku sani akwai Alhaji Aliyu. Ina Alhaji Aliyu a nan? Allah zo nan kusa. Don Allah ku yi haƙuri. Wannan Alhaji Aliyu shi muka yi nihin a bashi mai anguwan nan wurin. Shi ma Bafulatani ne, daga ina? Daga Bauchi. To, amma da yake Allah wa tarzuqu man tasha'u bi ghairi hisaban ne, yayi nihin Alhaji Yole ne da wannan mai anguwa, sai shi ya ce mana akwai wanda ya fi shi tara jama'a, duk abin da ake yi anguwan nan gaban shi ake zuwa, saboda haka shi ya cancanta a bashi. To Allah ya saka mashi da alheri. Mu kuma mun yi magana da ainihin Alhaji Aliyu ya yi magana da mutanen anguwan, shi ma a samu makami wadda ta dace, domin mu yanzu ba za mu faɗa ba, sai dai su masu anguwan, shi wanda duk an bashi anguwa yana matsayin sarki ne, saboda haka sai su zauna kuma su nada farawansu. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya tabbatar da alheri.